A yau na taho muku da wani ƙayataccen littafi mai suna Gidan 'Yan Bariki, wanda ya samu rubutu mai kyau cike da tsari daga haziƙar marubuciya Pinky Darling, wadda kuka fi sani da Mrs. J. Daga jin sunan kuma kun san akwai shagali over. Maganar kashe arna kan ba a magana. To mu je zuwa. Gidan 'Yan Bariki, kashi na ɗaya. Sokoto State, unguwar Bafarawa Estate. Wani matashin saurayi ne ya shigo cikin unguwar. A wani madaidaicin gida ya yi fakin ɗin motarsa, kana ya shiga cikin gidan kai tsaye. Falon ya fara dubawa kamar yana neman wani abu amma bai gani ba. Kai tsaye bedroom ɗin ya shiga. Tsaye ya samu wata matashiyar budurwa gaban mirror ta sha kwalliya sosai, masha Allah. Kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Sanye take da riga da wando jeans duk ya kama jikinta, sai riga iya cibiya. Kana iya hango tsinin ɗan kan ƙirjinta saboda bata sa rigar mama ba. Ta gyara gashin kanta da ya sauko har tsakiyar bayanta. Ta juyo tare da ware mai idanu alamar lafiya. Sahana, ina zaki je cikin wannan daren? Yanzu fa ƙarfe 10 da wani abu amma kin shirya zaki fita. Ni kuma fa ya zaki yi da ni? Wacce aka kira da Sahana ta ɗan gyara tsayuwarta ta kalli matashin kana ta ce, "Kaga Jamal, kar ka takura min. Fita zan yi, fatin ƙawata zan je. Saboda haka idan ka ga dare yayi ka rufe gidanka." Tana gama faɗar haka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Bayan ta ɗauki jakarta da kuma wayar ta ƙirar iPhone. Da ido kawai ya bi ta da kallo. Har ya zauna sai kuma ya tashi ya fita. Amma ta yi mishi ɓatan dabo ko sama ko ƙasa. Yana duba wurin da ya yi fakin motar sai ya gabata gurin. Wani dogon tsaki ya ja a fili ya furta, "Wallahi Sahana, idan kika dawo sai na miki cin uwar Allah ya tsina uwar mai ƙarya." Ya koma cikin gidan. Ita kuwa Sahana kai tsaye Ibro Hotel ta nufa. Tana shiga ta ji kiɗa na tashi. Wani murmushi ta yi wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Fitowa ta yi daga cikin motar kana ta nufi inda kiɗan ke tashi. Maza ne da mata, kowa ya yi shigar da ya ga dama. Kai daga gani ka san 'yan bariki ne lamba ɗaya. Wasu na rawa, wasu na gefe suna rungumar 'yan mata. Masu shaye-shaye na yi. Lili ce ta hango Sahana cikin ɗaga murya ta ce, "Guys, ga Nicki Minaj nan ta ƙaraso." Nan wuri ya ɓarke da ihu suna ɗaga wa Sahana hannu. Ita ma ɗaga masa hannu ta yi tana dariya. Nan fa DJ ya saki kiɗa, Suhana ta fara tattakawa tana wani juyi. Ko ina na jikinta rawa yake yi. Nan da nan manyan gayu suka taso suna liƙa wa Sahana kuɗi suna shafa jikinta. Ta yi kusan minti 10 haka kafin ta daina rawar, sannan ta ƙaraso wajen Lili ta ce, "Wai ina Afiya take?" Lili ta ce tana cikin hotel ɗaki mai lamba 12. "Okay" kawai Sahana ta faɗa kana ta kama hanyar shiga ciki. Lili ta ce, "Yau fa hotel ɗin nan namu ne, Sultan ne ya kama mana shi gaba ɗaya." Dakatawa Sahana ta yi da tafiya kana ta waigo ta ce, "Waye kuma Sultan?" Lili ta ce, "Wani haɗaɗɗen gaye ne, wallahi har ya fi ki kyau da haɗuwa." Siraj ya ce, "Ai ba mu taɓa zaton za a samu namijin da zai fi ki kyau ba sai yau." Ya faɗa yana dariyar tsokana. Murmushi Sahana ta yi kana ta ce, "Ƙaryar banza, yana ina?" Siraj ya ce, "Yana ciki ai." Kai tsaye ta nufi ɗaki mai lamba 12. Tana murza ƙofa ta ji ta buɗe baki. Shiga ta yi kana ta mayar da ƙofar ta rufe. Kallo ta ƙarewa falon, duk hayaƙi ya cika shi. Can ta hango mutum zaune sai zuƙar shisha yake. Ita kuma Afiya na gurfane gabansa tana ta fama aikin sha mishi zarmalulinsa. Sahana ta ce, "Afiya, an fasa fatin ne na koma gida? Jamal na jira na, da motarsa na fito." Sai lokacin Afiya ta san da shigowar Sahana, don ta yi nisa wurin aikin da take. Afiya ta ce, "Yau wa ƙawata, na gaya masa zaki zo ai. Ke ce kawai zaki iya da shi. Ni wallahi har bakina ya fara ciwo da shan ƙatuwar abar nan. Ki taimaka min please. Shi ne ya kama mana hotel ɗin nan mu ji daɗin mu. Kin san zuwa ƙarfe 12 Abdul zai zo. Shi zai yanka min kek, kar ya same ni nan." Tana maganan tana saka kayanta da ta tuɓe. Tana gama saka kayan ta yi waje ta saka musu key ta waje don kar wani ya zo ya dame su. Sahana kuwa zama ta kan kujera tana danna waya. Sultan kuwa tashi ya kana ya maida wandonsa. Caka ya ɗauki Sahana tana faɗin, "Kai baka da hankali, menene haka, sauke ni mana." Banza ya yi da ita sai da suka shige bedroom ɗin, kan gado ya sauke ta. Da yake akwai haske nan suka samu damar ƙarewa juna kallo. Tabbas Sultan kyakkyawa ne ajin farko, ta ko'ina ba shi da makusa. Duk kyawun da Jamal yake takama da shi, Sultan ya fi shi. Gira ya ɗaga mata alamar yane. Kawar da kanta gefe ta yi tare da ɗan yamutsa fuska. Shi kuwa ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Ya fara lasar wuyanta har zuwa ƙirjinta. Wani lumfashi ta sauke.
Shi kuwa cikin gwanin cewa irin ta 'yan bariki yake lasarta har ya raba ta da kayan jikinta. Kana ya gama bakinsu guri ɗaya suna sakarwa juna zazzafan sumbata. Babu abin da ya fi tafiya da shi sai dukiyar fulaninta manya, ga su tsaye babu alamar za su faɗi. Bai san lokacin da ya kai bakinsa a kansu ba, haka ba aka fara kashe arna. Bai sarara mata ba sai kusan ƙarfe 2 na dare. Wanka ya kana ya shirya kamar ba shi ne ya gama sha'ani ba. Wayoyinsa ya ɗauka kana ya rubuta mata cek na miliyan 10 sannan ya fita. Ya ɗauki key ɗin motarsa ya wuce. Yana fita su Lili suka shigo saboda har an gama partyn. Afiya ko na falo suna tsotsar juna ita da Abdul. Lili kuwa Siraj na manne da ita ana ta sha'ani. Sahana kuwa bathroom ta shige ta yi wanka ta fito. Kwance ta tarar da Lili da Siraj na ta faman shan nononta. Ita ko tana ta shafa mai zarma lulinsa. Kayanta ta mayar kana ta ɗauki cek ɗin da Sultan ya bata. Ta ɗauki wayarta ta ce, "Lili, na tafi sai gobe. Mu haɗu a gidan 'yan bariki." Kai kawai Lili ta ɗaga mata. Tana fita falo gaba ɗaya ihun su Afiya ya cika falon. Ta gefen su ta bi ta wuce saboda ta kula ba su cikin hayyacinsu. Babu kowa harabar hotel ɗin, kowa ya shige ciki yana harkarsa. Mota ta shiga, mai gadi ya buɗe mata gate ɗin ta fita. Tuki take yi amma hankalinta na wurin tunanin Sultan saboda lokaci ɗaya ya tafi da zuciyarta. Da wannan tunanin ta iso gida. Tun a ƙofar falon ta fara jiyo nishi da kuka-kuka. Wani tsaki ta kana ta ce, "Kai Jamal, an yi jarababbe." Kai tsaye ta shiga bedroom ɗin. Jamal ne da Sumi ta yi mishi goho sai haƙarta yake yi. Gefen su ta raba ta buɗe wardrobe, kayan bacci kawai ta ɗauka ta sa. Kana ta fito falo. Kan kujera ta yi kwanciyar ta abinta. Nan ta lula duniyar tunanin wannan baƙar rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Wata zuciyar ta ce, "Sahana, anya kuwa kin yi wa kanki adalci?" Sai kuma ta ce, "Haba, abin da lokaci ne zan daina." Da wannan tunanin ta yi bacci. Bata san lokacin da Jamal ya gama iskancinsa ba. Sultan kuwa kai tsaye gidansa ya wuce. Da zuwa bedroom ɗinsa ya shiga ya kuma yin wanka. Kana ya shirya cikin kayan bacci masu taushi. Kan gadon ya kwanta, bai jima ba bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari da safe Sahana wanka ta yi kana ta shirya. Har lokacin Jamal bacci yake, ko sallar asuba bai yi ba. Kuɗinta ta ɗiba cikin durowa ta zuba cikin jaka ta fita. Mai adaidaita sahu ta samu ta ce ya kai ta Mabira gidan 'yan bariki. Duk wani ɗan acaɓa ya san gidan 'yan barikin. Har ƙofar gidan ya sauke ta, ta zaro 1,000 ta bashi kana ta wuce. Yana, "Hajiya, canjin kifa?" Ta ce, "Ba na karɓar canji, ka tafi kawai." Washe baki yana ta zuba mata godiya ya wuce. Lokaci ɗaya ta shige cikin gidan. Tana shiga ta tadda ana rigima Lili da Zulfa. Lili ce ta karɓi kuɗin Zulfa 10,000. Ta ce idan sun dawo wurin fati za ta bata. Shi ne kuma bata biya ta kuɗin ba. Sahana ta ciro kuɗin ta bawa Zulfa kana ta ce, "Daga yau karki kuma bata kuɗinki. Idan ba haka ba kuma wallahi ba zan kuma biya ba." Ta shige cikin wani ɗaki abinta. Kwance ta tarar da Afiya sai bacci take yi. Wani wawan duka ta kai mata a baya. Cikin yanayin bacci Afiya ta farka. Tana kallon Sahana tana matsike fuska kana ta ce, "Hana baby, har kin faso kenan." Zama Sahana ta kana ta ce, "Eh, na ƙaraso. Magana nake son miya amma bari Lili ta shigo." Tana rufe baki sai ga Lili ta shigo ta zauna. Sahana ta ce, "Jiya wannan gayan Sultan ya bani cek na miliyan 10. Shine na yanke shawarar siya mana gida mu bar wannan unguwar. Saboda 'yan sandan da ke yawan zuwa suna karɓar kuɗi wurinmu, wani lokaci har su kama wasu ma. Kun ga idan muka siya gida can wajen gari babu wanda ya isa ya takura mana." Afiya ta ce, "Wannan gaskiya ne, amma ba yanzu za mu siya gidan ba, mu bari har zuwa ƙarshen watan nan." Sahana ta ce, "Babu damuwa." Wanka Afiya ta yi kana suka shirya suka nufi Shukura Hotel. Ɗaki biyu Sahana ta sa wani Alhaji Abu ya kama musu. Afiya da Lili ɗaki ɗaya. Ita kuma ta shiga ɗayan ɗakin tana jiran Alhajin ya ƙaraso.
Bata jima da zama ba sai ga Alhajin ya zo. Ta buɗe mai ƙofa ya shigo kana ta rufe ya rungumo ta. Ya kai hannuwansa kan manya-manyan duwawunta da suka tafi da shi. Ya ce, "Baby Zuma, na yi kewarki sosai." Wani murmushi ta kana ta kai bakinta kan nasa suka fara aika wa juna saƙonni. Suna a tsayen sai lalubar ta yake, tsayuwa ta gagare su, da ƙyar suka kai kan gado. Arnan da aka kashe a wajen nan kam suna da yawa. Sun jima suna ta sha'ani, bayan komai ya lafa ya tura mata kuɗi 500,000. Kana ya yi wanka ya ce sai sun yi waya, saboda ana jiransa wajen meeting zai je. Nan ya bar ta kwance tana ta huce gajiya, don gaba ɗaya sha'awa take ji saboda bata samu kawowa ba. Alhaji Abu yana kawowa abin tasa ta kwanta.
Tunani ta faɗa tana tuna irin lokacin da suka yi da cikakken jarumin namiji, wato Sultan. Wani ruwa ta ji ya fara ɗiga a jikinta. A fili ta furta, "Wai ina zan ganka, Sultan?" Ta jima kwance kafin ta ji wayar tana ringing. Tana dubawa ta ga Jamal ne ke kiranta. To mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.